Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba, mun kwana ne inda muka ji a'a mai can ɗin mu girka. Tana kashe wayar duk ta dube su kuwa suka zuba mata ido suna jiran jin sakamako. Tace alhamdulillah mun ci nasara, bata nan. Su ma ajiye zuciya suka yi. Sannan Yasmin ta ja mota gidan Umma Khadija. Sun samu kusan awa 5 a zaune a hankali a matuƙar tashe, saboda basu san ko me zai yiwu ba ko ba zai yiwu ba, kamar yadda Prince ɗin ya ce musu. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ko abinci ba su ci ba, can dai Zulaiha ta fara jin wani matsanancin ciwon, kafin ka ce meye tuni har ta fara bela, ta fara labour. Minti kusan 30 tana murƙushe banɗaki sannan ciki ya faɗi. Yasmin ta fara mata ruwan wanka mai zafi, ta gasa jikinta sosai. Zulaiha kuma tana can tana girka musu abinci. Bayan sun ci abinci ne suka bata magunguna da ya bata ta sha, ta kuma sha tea. Kamar wasa sai bacci ya ɗauke ta. Suka zauna kamar masu gadin ta, suka gyara gidan tsaf. Dab da magariba ta tashi, sai ta ji ta wasai da tana jin ciwon kaɗan kaɗan, sannan suka yi hamdala suka tafi gida. Abin ikon Allah, babu wanda ya ga abin da ya same ta. Dr. Maryam Sambo tana yin parking a harabar ajiye motocin gidan, sannan ta isa falon mahaifiyar tata a matuƙar gajiye, ta durƙusa ta gaishe ta. Mama, mahaifiyar tace okay kije, saɓanin yanzu da Abdul ya bar gidan nan. Wayyo, ba mu ga juna ba kamar bikin mutumin nawa ne ya zo. Mama tayi dariya, kamar kin sani this week iya yanzu Abdulhamid ya zama ango ya barki a gida. Tayi dariya tace zai sha tsokana kice zai za ku sha ki gaji harkokin ki da shi, ga ankon ki can ma kala uku ya ce a baki shi ya kyauta zuwa ga gaurayewa. Dr. Maryam tayi dariya tace ɗaya kenan. Sannan ta ɗauki wayar tana lallatsa wayar don neman Abdul ɗin. Bugu ɗaya ya ɗauka ya ce gururuwa gauruwa. Dariya tace daidai da kace ango lokaci ne group ɗin Allah ya kawo ni ƴan baya. Amin Maryam, nagode, ina tare da baƙi ne. Mai karatu in dai fatan baku manta ba, Dr. Maryam ba likita ba, likitan da ta duba Zakiya. To fa ana wata ga wata kenan kata-kata na. Ranar kamu, amare sun yi kyau sosai. Kamu ne ake yi na wayewa don kar da gwangwaye da wajen guri ya haɗu yayi kyau. Ga gadon amare da ya sha ƙyale-ƙyale, kowacce ɗaya gefen ta ɓangare da wani zaman angonta da danginta za su raka shi ya zauna yake kan wani irin siliki na mai tsada yake. Amare sun sha kwalliya har sun gaji da kyau. Kowa aka bashi na faɗa gefe ɗaya da gefe, dangi na suna zaune da yake sitting ɗin Sani Abacha aka yi, kujerun gurin sun sha danƙamin danƙaman mutane. Ku kuwa bikin mutane uku cikakkun ƴan gata, ai dole ne a ga fiye da haka ma. Kowa ka gani haƙoransa buɗe suke saboda murnar bikin, amma fa banda Hajara da iyalinta da suke haɗa rai saboda ta lura asirinta bai kama Zakiya ba, bata yi cikin shege ba. Ankon Zulaiha ƴan uwa mata da maza na biye da ita cikin ankon kayan amare Grace sun yi mata kyau matuƙa, suka dinga watsa kuɗi suka raka shi gurin zaman sa, sannan aka raka ango. Yasmin su kuma cikin ankon silk blue drinking blue, su ma dai suna watsa naira suka raka shi nasa gurin. Sai ga tagwayen Abdulrashid ɗan minista jan jikin jikan minista. Ankon lace blue green suka yi saboda sun haska gurin domin da baƙin dolai suka dinga yi. Nan da nan kiɗa ya canza, waƙa ya ba su ba ƙaƙƙawa. Ina Abdul angon Zakiya, ina Zakiya amarya Abdul. A nan bikin ana min ruwa dala. Nan da nan dangi suka ci gaba da watsa dalo uwar gidan minista. Aka raka shi gurin zaman sa. Dr. Maryam na ɗaga cikin ƴan uwa da suka taso masa baya. Karaf suka haɗa ido da Zakiya, cap ta gane ta saboda tsammanin ta ba za su ɓace mata ba. Ita ma Zakiya gabanta ne ya shiga faɗuwa saboda ta san tabbas amarya ta gane ta ba. To fa ka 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 ka, addu'a kawai take dinga ja a ranta, yanayin da ta nuna tabbatarwa da Maryam ita ce ba wai kama ce ba. Maryam ta ja hannun mamanta suka fice daga gurin. Bayan fitar su ne mama ta dube ta, kin jawo ni nan, me ya kawo ni nan? Maryam ta ce Umma mama ba Abdul ya ƙi ni ba, ya nuna bare yake so, to gashi nan zai auri karuwa wacce ta riga ta gama yawon ta zubar, don har cikin shege tayi. Mama nishaɗi ce. Mama tace ke Maryam, ba fa na son ƙarya, idan ma da gaske ne mu bar maganar nan tsakanin mu, kada a ce baƙin ciki kike yi, ko da yake ba wanda ya san kina son Abdul ɗin. Shine ganin mama kinga dai maman sa aminiyar ki ce, shi yasa bazan so abin da zai cuce ta ba. Mama, ki kira ta ki gaya mata, idan ta yarda shikenan, idan kuma bata yarda ba su suka sani. Haka ne Maryam, bari na kira ta, suka faɗa suna shigewa cikin fal. Da ƙyar ta ratsa kiran Amina tata suka keɓe ta fara sanar mata. Aiko maman Abdul tace me aiko an yanke ta tashi, ba yadda za a yi a bari zuri'arta ta gauraya da karuwa. Momi Hajara da take bayan su tace ai babu ƙarya, ai da kun rabu da kowa bai san yarinyar nan karuwa bace ba a garin nan. Nan da nan ta shiga haɗa ƙarya da gaskiya tana faɗin musu. Maman Abdul tace kai uban can, ni za a yi munafunta? To wallahi ba zai yiwu ba. Ta danna kai cikin hall ɗin a zazzaƙe ta shiga, tana zuwa tace ma MC yake bayyana loud speaker ya bata speaker musu ya miƙe mata sannan matsayinta a taron. Assalamu alaikum, a matsayina na Hajiya Hindatu mahaifiyar Abdulrashid, mun janye maganar auren Zakiya sakamakon laifin zubar cikin shege da ƴar uwarsa likita ta kamata da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine amaren suka faɗa a tare, yayin da Zakiya tsabar razana ta faɗa a sume. Fuskar kowa aka kalla daga cikin masoyan Zakiya a cunkushe take da baƙin ciki, saboda sun san an yi musu mummunan ƙazafi. Umma Khadija tuni hawaye ta wanke mata fuska, ta ƙarasa wajen Zakiya wacce tuni ta faɗi a sume. Da sauri ta ƙasa aka kama mata ita suka fice waje. Nan da nan guri ya sake hargitsewa da suwa, musamman ma su Allah ya wadai, kalmar da ta baza mutane masu Hausawa. Ƙa'ida ne idan wani bawa ya aikata wani mummunan aiki, to a madadin a yi masa fatan alheri, Allah ya shirya kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar, a'a, sai kaji ana musa mummunan kalma ga wannan bawa, sai kace kai kafi ƙarfin Allah ya ɗora maka hakan ko kuma naka. Duk yanda kayi wa wani fatan alheri, to babban ba tabbatar kamar ka sanya kanka ne da alkhairi. Ya Allah ka sanya musulmai a cikin musulunci, cewar ƴan mutanen makwarari. Ango Abdul zuciyarsa murtuke ta ƙunshe ya ce zubewa mahaifiyarsa ido ya ce yana son ya tabbatar da zancenta, shin gaskiya ne ta faɗa ko son rai ne? Momi, waye ya gaya miki wannan baƙin labarin? Zakiya mai nutsuwa. Kai dakata min, ta faɗa cikin taron dangin jama'ar, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, aure tsakaninku da wannan yarinyar babu shi, saboda ta fita raina. Yace no mommy. Tayi maza ta tace Abdul, ka daina jayayya da ni matuƙar kana son alkhairi a rayuwarka. Da sauri kuwa ta fice, mutane suka bi bayan ta. Durƙushewa Maman Sharif. Cikin gida tamkar ba biki ake yi ba, zuciyar kowa jagule jigungum tare da takaicin wannan baƙin cikin tozali da aka yi musu. Ana lalata musu darajar family ɗinsu da mutanen da suka matuƙar daraja shi, musamman irin wannan abunda baya buga kowa mummunan aiki. Tuni mutane suka bankaɗe shi a fada, alheri ne wani mahassada ce bazata bari a bayyana shi ba. A lokacin da mutane suka cikin wannan yanayi, a lokacin ita kuma Momi Hajara take cikin farin ciki ita da ƴar ta sakamakon samun nasarar da tayi a cikin lokaci mafi ƙanƙanta. Bayan lokacin da ta ɗauka tana shirye tagum lamarin ta sai a hankalin duniya abin tsoro, Allah ka shirye mu. Zakiya kuwa kwance take akan gadon asibiti, sai juyi take, sannan wani irin kuka mai tada hankali mai sauraro. Umma Khadija tana aikin rarrashin ta, da ƙyar gaske ya taro ƙofa. Alhajin Zaria ne da ƴaƴansa idan ka ɗauki Muhammadu da baƙin ciki ya hana shi fitowa daga ɗakin. Fuskar sa a haɗe ya ƙarasa gun gadon ya canje ledar ƙarin ruwan, sannan ya daka mata tsawa, miƙe ki shiga mu tafi gida. A gigice ta miƙe tayi hanyar waje. Shegiya munafuka, ya faɗa sannan suka bi bayan ta. Umma Khadija tana hawaye sannan ta tashi ta bi bayan su tare da addu'ar Allah ya sa kar su yi mata wani mummunan alkaba'i. A tsakar falo aka sanya ta a tamkar za su cinye ta ɗanyar dukkan su ba tare da cikin su ba. Kafatalin manyan da suka cikin dangin su ne Kanta a ƙasa yake tana wani irin razanannen kuka. Alhaji Zuwair ne ya dakata mata tsawa yana faɗin, "Kinyi min shiru munafuka banza, so muke muji gaskiyar zancen bakin ki, kuma ki rantse da Alƙur'ani idan ƙarya kike Ubangiji ya tozarta ki tun a nan duniya, zaki faɗi a nan ko sai na yi sanadiyyar zuwan ki lahira, don gwanda mutuwar ki akan tozarcin da kika ja mana. Da gaske ne kinyi cikin kin zubar ko ƙarya ne? Idan gaskiya ne kuma uban wane yayi miki?" Zakiya kukanta ya dunƙuma, ta ɗaga kai tana kallon yadda kafatalin iyayen mata da maza suke tsura mata ido. Gefe ɗaya Zulaiha ce da Yasmin sai ta sa kuka, me zata ce ne? Tabbas da kunya ta dubi idanuwan iyayenta tace musu "Eh, na yi ciki." Wannan tambaya ce mai matuƙar wahala amsar, don haka ta sake sake kuka. Ran mutane da dama ya ɓaci ran akan yawan kukan nata ba tare da gamsasshiyar amsa ba, musamman abbanta. Don Ammi sam ta kasa halarta tsawon wannan idon zata kalli mutanen, musamman ma ƙarancin ilimin da ba su san ƙaddara ba, ba su zaton kasancewa ƴarta tarbiyya ba. Tuni Allah Ubangiji shine mai ƙarfin iko shiryar da bayinsa, ba wani mahaluki ba. Hura hanci suma ba wasu iyayen tarbiyya ba. Ran Muhammad ya kai matuƙar wajen ɓaci, don haka a ƙasaice ya taso yana mata wani mahaukacin duka. Duk wanda ya taso da niyyar hana shi, shima dukansa yake. Tuni tana kuka har ta koma numfashi da ƙyar yake fita kan matuƙar wahala. Momi Hajara da ƙarfi ta isa wajen tana faɗin, "Haba Muhammad, kar ka illata ɗiyarka mana, kar ka manta ana baka shawarar kar ka auri mahaifiyarka, ka ƙi ka bi shawararta. Ai yarinyar da bata da laifi nono ta sha." Muhammad ya ɗaga mata hannu haɗe da binta da wani matsiyacin kallo, bai taɓa tsanarta ba sama da yau. Ya kuma bangaje ta ya cigaba da dukan ƴarsa yana faɗin, "Ina kashe ta na mana, ina ruwanki in dai ni ce ƴata ce ba ƴar uban wani ba." Ta taɓe baki tayi ta shiga tana faɗin, "Duk wanda bai ji bari ba bazai ji hoho ba." Yasmin da Zulaiha da suka gefe hankalinsu a matuƙar tashe ganin yadda Abba Muhammad ɗin yake matuƙar jibgar ƴarsa a haukace a ƙoƙarinsa na son sanin gaskiyar lamarin. Ai kuwa ransa mai yunƙurin hana shi Yasmin tayi kukan kura ta isa gaban ta zare tare Zakiya. "Matsa Yasmin, ke ɗiyar albarka ce, bana son abin da ya same ta ya same ki." "Abba, bazan matsa ba, ka dake ni a madadin ta. Ina son in dai Zakiya zata daina numfashi to mu daina tare." Abba, Zakiya bata da laifi, da gaske ne tayi ciki a wani irin yanayi da ita kanta bata sani ba. Zayyat ne mugun da yayi mata ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita kuwa yake faɗa, inda ta ɗauki Momi Hajara ta miƙe tana mazurai wai an yi wa ɗanta sharri don an ga baya nan. Shi kuwa Muhammad durƙushewa yayi a ƙasa yana maimaita sunan Zayyad. "Zayyad, ka cuce ni." Tuni Zakiya ta daɗe a sume. Umma Khadija ta ƙarasa gun, fuskarta a maƙale da hawaye, ta kama Zakiya sai ta ji ta suma, ta sake ƙara tana faɗin, "Zaku kashe ta, burin ku dai daman ku daina ganin ta a raye, ba mai son Zakiya ne ba, mai tausayin ta ne." Abba Jafar ne ya ƙaraso gun ya cicciɓe ta yayi waje da ita. Umma Khadija ta bi bayan su suka tafi an kai ta asibiti. Duk fa labari ya watse gidan biki an fa Zayyad yayi wa Zakiya ciki, duk inda ka zaga zancen kenan. Ammi tuni ta birkice ta kuma rantse sai ta ɗau mummunan fansa ta daina kawaici irin tiri kuwa daina kunya tuni ta hakan cuta ce kuma zalunci ne matuƙar da gaske ne. Da ƙyar Mami ta furta ta ɗakin Abba Muhammad ta rufe. Momi Hajara ko duniya sabuwa ita dai muƙaddarinta suka wani kiɗa suna juyi suna sakewa. Muhammad Momi Hajara har da guɗa, ko ba komai yau burinta ya cika, ta ga baƙin cikin maƙiyanta shikenan kenan fa. To amma abin tambaya, ita tunanin nata baƙin cikin zai zo real a nan gaban mutane da za su ƙirga ba ranar hisabi, ranar da babu damar ƙaryatawa, ƙiri-ƙiri tabbas za su faɗi abin da ka aikata a kuma kunnuwan duk jama'ar duniya su gane ina shan kunyar da ya shige wannan Hajara. Sai dai tabbas wanda yayi nisa baya jin kira. Don tuni Hajara an manta wannan baƙin al'amari.
Lahira balle tayi tunanin makoma. Ya Allah ka sa mu dace. Tana kwance kan gado Hajara manyan mata ta daina layin Zayyan na stop wanda yayi gudun hijira saboda cewar ta ba zai jure ganin auren Zakiya ba. Ba da wani saɓani shi yana ɗauke ko amsa sallamar ta bai tayi ba ta furta, "Bana buƙatar ganin ka a nan kusa Najeriya. Ina son samu ka samu wata 6 tik zan turo maka iyalinka cikin umarni na, shine ginshiƙin zaman ka lafiya a duniya. Saɓanin haka kuma ka sauran." Cikin matuƙar ruɗani ya furta, "Mommy, lafiya?" Da dariya ta karkace ta furta, "Lafiya kenan yaro, asirin ka ne ya tonu, ka yi wa ƴar uwarka ciki har an fasa auren ta, dangi suna neman ka ruwa a jallo. Kuma matuƙar ka amsa da kayi mata ciki da bakin ka, wallahi tamu ce ni da kai." Kit ta kashe wayar tana zubar da mahaukaciyar dariya, idan sun san wata ai ba su san wata ba. Shi kuwa wayar tuni ta zama a kunnensa, ya matuƙar razana da jin wannan zance. To kuma meye dalilin da mommy tasa tace kar ya je Najeriya har tsawon wata 6? Duk dai shi me zai yi matuƙar jin kunya fuskantar iyayen da wannan baƙa badakala da ya aikata, sai dai kuma yana tunanin wani alherin Zakiya take ciki ya ja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ja wayarsa ya duba number ta ya danna ya kira ta, amma tana ta bugu bata ɗauka ba. Tus kawai yana duban ta kan wayar tare da jan duk addu'ar da ta zo masa kan bakin sa. Alhaji Zuwair zaune a falonsa ya dubi matarsa Hajiya Babba ya ce, "Wai duk badakalan nan ake yi ina Zayyad ɗin ya tafi ne?" Hajiya ta taɓa baki tace, "Wa ya ce ga inda yake? Sai uwarsa Hajara ta riga ta cuce mu, ta cuci zuriyar mu, saboda tuni na fuskanci yaran nan suna son junan su matuƙar. Tsoron mahaifiyarsa ne ya hana shi fa." Alhaji da yake kishingiɗe yayi saurin miƙewa ya ce, "Yanzu don Allah Hajiya da ke san da wannan ba'a taɓa gaya min ba?" Hajiya tace, "Ni na tashin hankali ne bana so." Yayi tsaki kafin ya furta, "Saboda tsoron Hajara sai a hana haramta abin da Allah ya halatta? To ba zai yiwu ba, ni fa matar nan ta fara fita min daga rai, saboda a furucin ta na yau a gaban dubun jama'a ya tabbatar min har yanzu tana jin haushin Muhammadu da matarsa. To ba zai yiwu ba, tuni na yanke shawara a zuciyata zan aurar wa da Zayyad Zakiya, saboda daman shine ya lalata ta. Ranar da aka saka ta ɗaurin aure ba fashi zan ɗaura mata aure da ƴan uwanta su Yasmin, sai dai in ga ta tsaya min tsaya shashasha banza kawai." Hajiya tayi hamdala ga sarki Allah da tace, "Amman da ka shawarci iyayensu." "Ba wanda zan shawarta don su iyayensu dukkan su ƙarƙashin iko na suke." "Haka ne, Allah ya sa alkhairi, amin." Alhaji Auwal mahaifin Zayyan ya shiga gida ransa a matuƙar ɓace ya zauna a falo. Tabbas yau ya tabbatar da maganar nan da Hausawa sukan ce kai ka haifi mutum amma baka haifi halinsa ba. Shin daman Zayyad shiru-shiru na munafunci ne? Akwai aikin alfashar da yake aikatawa a waje? Tabbas ko ya gaji gamsarwar da na yi. Shi kaɗai yake da maganganu ya shiga ƙwallawa Hajara kira, ta fito tana yamutsa baki haɗe da tauna cingam ƙaras na gaggawa mata bishiya da kallo. Ƙarataccen tuni ta kashe gurin boka aka kama mata shi kam lafiya ka zabga min kira kamar tashin lahira, kamar tashin alƙiyama? "Ba komai, ɗan zauna mana." Tayi tsaki, "Zaman me zan yi? Gaya min me kuma yayi?" Yayi ajiyar zuciya, "Daman Hajiya shawara nake so muyi game da abin da aka ce yaron nan ya aikata." Tayi tsaki, "Shine me? Shawarar me za mu yi? Daman cewa zan yi me zai hana ayi auren ya aure ta?" "Kai dakata don Allah, ka zama shashasha dole kace haka mana. Haka kawai ka kishe kanka kayi wa yarinya taje ta watsewar ta a waje, sannan a zo a laƙana wa kamulin yaron ka, kai kuma ka hau ka zauna. Duk dan uban mai halin irin naka mara kishin zuri'arsa. To wallahi azim in dai ba zai yiwu ba ɗana ya auri karuwa. Shikenan. Shikenan, daman abin ji yake ba, to bari na faɗa mata idan ma wata manufa ma'ana ƙissa aka shiryo koma ka faɗa jini na yafi ƙarfin ya haɗa zuri'a da karuwa." Alhaji Auwal ya girgiza kai, "Kuma fa da gaske, daman ba wanda yayi magana, ni dai nake kamar hakan ya dace, sai yanzu da kika nutsantar da ni. Allah ya so bai yi kataɓura ba ta baki na ba, kaje dai shigewa ɗaki.
Zakiya ta farka da kalaman "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Umma Khadija tayi saurin miƙewa ta isa bakin gado ta dafa hannunta tana faɗin, "Zakiya, kin tashi?" Ido kawai ta zuba mata sannan ta ɗaga saboda sam sam ji take yi baza ta iya faɗa ko da kalma "A" ba saboda nauyin da ƙirjinta da harshen ta yayi ɗaci. A awarta 8 kenan a sume. Umma Khadija ce ta taimaka don ta miƙe don taji daɗin jikinta. Da ƙyar ta miƙe. Umma Khadija ta zuba mata ruwa ta kuskure bakinta. Ita dai abin kawai take yi ido da kasa furta mata komai. Umma Khadija ta zuba mata ruwa Lipton ta sha ta miƙe a hankali ta shiga toilet ta ɗaura alwala ta fuskanci alƙibla. Sallah take kawai tana zubar da hawaye, zuciyarta ƙunshe da matuƙar ɓacin ran Umma Khadija, ta tausaya mata sosai. Wannan kenan. A masallacin gidan Zuwair maƙare yake da mutane haɗan banƙare yake da mutane ƴan ɗaurin aure. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba.